To madalla masu sauraro, mama gida gida Asma'u taku Baby Nice ta Kamaru, ta Adamawa, ta Bagwai, ta Shanono, ta Birnin Kudu, ta Garin Malam, ta Cabano, Asma'u cikin Kuratandu. To kurun kuma nasha nasha. Ga ma a cikin wannan labari inda za mu ɗora labarin bazawara mai talla. Eh. To a shirin da ya gabata mun samu kulawa a wurin lokaci inda muka kula da shi. To yanzu kuma na tabbatar lokacin tunda yana da yawa shi kuma zai kula da mu. Mun tsaya inda kike bamu labari, shi kansa sarkinki baban mai gidanki ya zo yana faɗa cewa tunda biki haihu ba ya kamata a sake ki. Kika wuni cikin tashin hankali, mai gidanki da ya dawo ya ganki cikin yanayi wani iri saboda kin saba kula da shi da sauran al'amura, ya ganki kuma jikinki a sanye, yake tambayan me yake faruwa. To mu ma anan muka tsaya, to me ya ci gaba da faruwa?
To ana tsaka da haka sai ya ga dai yanayi na ya canza, sai na ce, sai ya ce baiwar Allah ya aka yi ne? Sai na ce wallahi ka ga dai abin da mahaifinka ya zo ya faɗa mun. Sai ya ce to haihuwa na Allah ne ai. Ko komai lokaci ne, haihuwa na Allah ne. Kenan irin dai ya ban kulawa haka ya dan sa ni nishaɗi, kin gane yawa na ɗayan abun ya tereren ya dan sa nishaɗi, shikenan sai aka wuce gun abun ba, amma yana raina. Kin ga an fara samun problem kenan, abun yana raina. Sai nake ce abun da yana ta damuna haka. Sai da na je ganin gida, sai na samu matan mahaifina, sai nake cewa gashi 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 gashi. Sai ta ce ai wani problem ne, wani kuma yanayi ne, gashi dai gashi nan, amma akwai mai bada magani wata. Sai ta ce mini, sai na ce to ko za a kai ni? Sai ta ce amma kamata a faɗa mai. Kenan sai na same, sai na faɗa mai, ce ba matsala mu je. Muka je, mata ta ɗauko magunguna haka ta bani, ta ce kaza da kaza ga yadda za a yi. Allah dai ya sa ana tsaka da wannan aiki da maganin Ubangijin Allah sai ban haihuwa. Haihuwa fa da ya zo, sai ya zo min da tashin hankali, na samu ciki. Laulayi da ya zo sai abun nan, sai Allah ya jarrabe da irin tashin hankali. Na zo na ringa rashin lafiya, na ringa rashin lafiya mai wahala, laulayi mai wahala, na ringa rashin lafiya gashi nan dai ke har namiji shi ma ya zo ya kosa.
Da
Eh, sai daga nan kin san me suka ce mai? Sai suka ce ai ni mahaukaciya ce.
Mahaukaciya?
Yi.
To.
Suka ce ni mahaukaciya ce, a mai da ni gida. Laulayi ya kici ya ki cinyewa. Ana nan ina ta fama, ina ta fama, ina ta fama, ina ta fama, aka kuma komar da ni wannan gun garin nasu.
Ainihin gidansu.
Ainihin gidansu. Muna nan muna ta fama, muna ta fama, har Allah ya zo ya sa abun ya zo ya samu sauƙi, abu ya zo da ruwan abun nan, Allah ya ka saukin laulayi. Aka zo zancen naƙuda.
Haihuwa.
Haihuwa, eh, haihuwa ta zo, miji baya gari. Ta nan fa na ce to ai na ganin hana haihuwa akwai irin dangin mahaifiyarka ko dangin waninka ne ta ɓangaren ka. To akwai wata wanda muka zauna gu ɗaya da ita kamar wata idan uwar ɗaki. Shi mijin na ya ce to tunda yaren mu ɗaya, garin mu ɗaya, irin in dinga zuwa gunta ina ɗaukan wasu abubuwa da in dinga mu dinga mu'amala da ita muna Eh, a garin muna zumunci.
A garin?
Kenan muna nan haka, ita aka tura aka zo a kira ta aka zo abu. To na daɗe ina naƙuda a gida. Kin gane, kamata yi da na fara wannan abun a kai ni hospital. Kin gane?
Tunda ke baki san farko ne.
Eh, Ban san menene ba ne, ke dai kawai ina ji dai ga yanayi. Aka tura aka kira aka ce to mu tafi hospital. Aka zo, to wannan tsawon nakudan da na ɗauka na yi a gida sai ya zo min da problem. Sai aka zo haihuwa, yarinya watan ta bakwainiya ce, ma bakwainiya ce na haife ta, fasa da abun nan ɗin ta yi. Kin gane?
Mahaifa.
Mahaifa ta fita. Aka zo dai aka yi abin da za a yi, miji ya zo, aka zo aka yi abin da za a yi. Daga suna kan suna wannan kakata mahaifiyar mahaifina sai ta zo. A nan muka ɗibi jiki muka tafi gida. Na je wankan gida. Muna nan muna nan, miji ma sai ya tare, sai ya koma inda nake.
Can gida.
Eh, kin san wani ikon Allah, sai bar wannan aikin da yake na kamfani, sai ya je nemi mota. Saboda ina nan gida, na dawo wankan gida, sai ya koma driving, ya koma tukin mota.
Daga wancan aiki.
Eh, daga wancan aiki dai ya jingina wannan aikin. Ya zo ya sayi motar ne ko ya ne, Allah shi ya bar kansa sani, saboda karin yi ƙarya ban sani ba, tashi ce ta haya ce. Ya zo dai wajen mu da ya koma garin mu da zama, ya ci gaba fa da aikin mota. Muna nan tare da shi, muna nan. Ina ji sai da na kusan wata 7 ina gidanmu, miji ne na tare. Aka fara korafi kuma Na zo na janye miji, ai daman mu yan kaza mun san yadda muke janye maza. Ke dai daga can danginsa aka fara korafi, aka sa mai tsinke fa lalle lalle fa sai ya komar da ni.
Daga can danginsa kenan?
Aka zo daga nan muka kama muka koma. Ana nan aka sake fita, ya bar wannan tukin, ya bar wannan motan. Motan nan da ya saya ko saya ya koya ne, Allah shi ya bar kansa sani, tunda akwai yarinta a wannan lokacin. Sai ya ce wannan motan a ringa kamini Balance.
Balance.
Kin gane ko? A ringa kayan balance, duk abin da nake so, everything a ringa mini. Uwar miji fa sai ta samu opportunity, in aka kawo kuɗi ita ake bawa, in za a yi cefene kasuwa kasuwa za a min cefene. Yunwa dai babu shi, sutura ma alhamdulillahi, amma fa ban da wannan kuɗin. To yaranta ma me zan yi da kuɗi? Kin gane?
Tunda kin samu abinci da komai da komai.
Eh, na samu abinci, na samu ni ko ban ma damu da mijin ba. Ke dai kawai ina dan harkoki na, kawai ina komai dina nan. Kuma dangin miji suka ce don me aka sa ni fa a gaba. Dangin miji, uwa ta sa, gwara ma uwar, uba fa ya ce lalle lalle fa sai dai a sake ni. Shi fa sai dai a saken.
To.
Eh, shi fa kawai su ba su saba auren bare ba, su ya su suka saba auren dangin su. Shi fa sai a sakin, saboda mijin ya ɗauki soyayya na duniya daura min.
To shi da ba rashin haihuwa ne ya ce a sake, kuma an samu ƙaruwa.
Eh, a'a, to ai yana kashe min kuɗi.
To.
Kin gane?
Eh.
Yana kashin kuɗi.
Haka.
Duk abin da na nema ina samu. Baya son ya ji bacin raina, baya son bacin raina, baya son ya ji abun nan ɗina. Ke dai haka muna nan ana nan, miji, uba miji fa ya sa ni a gaba. Ya sa ni a gaba, shi dan shi kuma da ya ga ya sa ni a gaba, sai ya nemi ya koma aikin wannan aikin nashi na kamfanin. Sai ya nema kawai ya ce a bashi, ni kuma mu kuma fita. Ana nan aka ɗauken aka sake fita da ni. Tsaye gumi dai, wannan ai an mallake shi ne, an yi kaza da kaza, wannan ya faɗi albarkacin bakin shi, wannan ya ce kaza da kaza, wannan dai miji dai yana tare da shi. Astaghfirullah, Allah na tuba, kafin zargi haramun ne, ban san me suka mai ba. A take miji fa hankali sai fa ya juya.
Ya canja.
Ya canza fa.
Da ba ruwansa amma canja.
Babu ruwansa. Ba ruwan shi. Miji fa ya canza. Shine neman mata, shine wannan, shine wannan, shine wannan. Na ga yanayin miji na ya canza. In na zo na zauna da shi in ce masa da Allah ko akwai laifin da na maka, ke dai baya kula ni. Harkan gaban shi dai kawai yake yi, bai damu da sabgata ba. In ce to ni me na mai ne? Me na ma bawan Allah nan? Wata rana tsautsayi wai zagin mahaifi. Kina ji? Baya gida, yana gun aiki.
Eh.
Sai mutane matan gidanmu sai ta ce mu je kogi.
Kogi?
Kogi?
Kogi, kogi.
Kogi.
Kai ne.
Eh, Bagaja. Eh.
Na Bagaja kuka je kogi?
To Allah shi ya baro kansa sani, ko na Bagaja ko na ina, ni dai ban sani ba. To kin yaranta ina goyon ƴata ta fari.
Har yanzu biki girma ba?
A har yanzu dai.
Ana ta jagwalgwalo?
To ai wannan albishirin ki, wannan haihuwan da na ya ko shekara 20 ban karasa ba.
A to ya kamata a dai irin zamanin ku Dan wannan.
Da fa. A da fa.
Kin dan murmure, amma har yanzu ake.
A da fa Kuruciyan yana nan mana.
To ina jin kuka tafi kogi.
Baby nice. Aka kwashi aka, ban taba zuwa kogin ba ai wannan bacin ran da rashin nitsuwar mijina shi yasa ai bana fita.
Na gane.
Kin ga tun ina mai biyayya ai.
Dan dai samu wani gudu da ake dan warwasa.
Yawwa, aka kwashi aka yi kogi da ni, aka ce mu je mu yi wanke wanke. Ni dai bana wanke wanke a kogi. Ni dai irin a cikin gidan ni ce matan babban mutum. Kin gane mijina mai rufin asiri.
Ana warwasa.
Yawwa, aka ɗauki aka tafi da ni kogi, na je na zauna. A sai kogin idan kika je kogin baya son bako.
Shi kogin? To.
Sai na ɗauke na kunce yarinya, sai na ajiye ta a gindin bishiya.
To.
Na zo ita wannan sai ta ce mi a wace shigo mana. Sai na ce ni fa ina tsoron ruwa fa. Ko gada wallahi ina wucewa wallahi tsoron shi nake. Sai ta ce wallahi ba matsala.
Ya da shimfiɗa na shiga.
Eh, ba matsala. Ai mu yan gari ne. Kawai ba sai ta janyo ni cikin kogi ba.
To.
Muka zo muka fada kogi, kogi yana ƙoƙari ya kashe ni.
Subhanallah.
Allah da iko sai kin ga mata da ke ta fama a ruwa ta samu ta janyo ta fita da ni. Allah ya rufa asiri, sai na ce to kin ga wane mu tafi. Miji ba sai ya dawo gida ba.
Ba kenan kina
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ni dai na san na yi laifi. Amma ban san akwai abin da zai biyo baya ba. Shikenan na ce to mu tafi. Aka shirya. Kin ga na yi ruwa na yi wanka wai a abun nan. Na ɗauki ata na goya ta.
Har wanka kuka yi?
A to da wanka mana tunda an janyo ni, eh, an ce in shigo.
Tunda
In gane muka kama muka shiga muka tafi gida, na je na ga ƙofar ɗaki a buɗe. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai faruwa ta faru.
Mai faruwa ta faru. Ina zaune.
Boss ya duro da kansa.
Eh, na je na yi sallama ne, assalamu alaikum. Aka ce wa alaikum salam. Na ce to ka da ne? A da ina ka je? Sai na ce mai kogi muka je. Kin ga ban iya ƙarya ba. Kin gane? Sai na ce kogi muka je. Kin tambayi waye? Na ce me zai faru? Malama sai duka.
Dume?
Na rantse miki da girman Allah, duka ta nan duka. Kar ki ce fa yarinya ba ta baya na fa. Wannan yar da yarinyan a bayana Wannan abun ba zan taɓa manta ba har duniya ta tashi, har in bar duniya ba zan manta da wannan abun ba.
Da yarinya aka rinƙa
Duka ake yi, duka. Wata makociya ta cikin gida sai ta kunce wannan yarinya, ta ce kai haƙuri mana, kin san Allah. Da ya kama ni daga wannan gun sai da ya kai ni ƙofar gida a ƙasa.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Yana Yake to ni me zai fitar da ni a waje?
Yana ja.
Ni da na san matan aure a ɗaki take, in ma zaka dake ta ka dake ta a ɗaki.
Amma sai da ya tijara fita waje.
Wallahi Summa tallahi sai da ya fita da ni har ƙofar gida, ya ce in fitan bar mai gidan. Na ce da Allah ja ba shi haƙuri. Na zo durkusa na sa gwiwoyin, tunda mu a al'adar mu akwai respect din miji, ana daraja miji, mu muna caring din miji, kin gane? Yawwa, duk yanda miji yake maka wulakanci, in dai tura ba bai kai bango ba, in ba da yanzu da mutum yayi karatun ya dan waye ba, kin gane ko? Amma gaskiya ni ina ma miji biyayya gaskiya, kuma faɗa na da miji ba kyau, amma zan maka biyayya, ina son in faranta ma miji na rai. Na gudu na je dai ina ta ba da haƙuri. Abu dai kin san daga ƙarshe sha yayi in tattara kayana, gobe zai kai ni gidanmu, kin ji? Aka sa ni dai na tattara kayan dai, ba jin daɗi, ba na jin daɗi. Aka sa ni a sai already ya riga ya rubuta takarda ya sa cikin pocket ɗin shi.
Aljihunsa.
Aljihunsa, kin gane? Yawwa, muka gama muka tafi, aka sa ni a mota sai gidan mahaifina. Aka je aka samu alwalina, aka ce to gashi na kawo muku takardar ku, ga takardanta. Me ta yi akan wannan abun ne kawai. Ya ce to kai haƙuri mana. Ya ce gaskiya shi ya gaji, akwai abun take maka? Ya ce babu, a wannan abun ne kawai matsalan ka. Ya ce eh, kai haƙuri.
Tunda ba a taɓa yi ba ma.
Tun da ba a taɓa yi ba, ce fa shi ya gaji. Kenan sai na zauna. Kin ga zaman da na yi nan, wallahi tallahi na gwammace in zauna a gidan wannan hukuban da nake cikin.
Wannan dukan.
Eh, tunda ba a taɓa dukan ba ai. Tunda ni ma na san na laifi, kin ga gaba ai zan kiyaye.
Na gane.
Kin gane ko? Shikenan muka zo muka zauna, aka zauna ga da yarinya, gashi uwa ba ta gida, matan uba ne.
Kai.
Na koma kuma abun tausayi, ina nan ina nan ina nan, sai kuma ina ga ba kai wata ba ko ba kai sati 2 wani je ai an komar da ni. Hayi happiness a ranan.
Farin ciki ya
Yanda ka san an biya min Saudiya. Farin ciki ya sauka, ba fa tozarta a gidan mahaifi ba komai, amma ni dai wannan dai zaman da nake, an ce misali sai in ji kakanmu a wannan lokacin sai ta ce ai idan mace ta fara haihuwa ba amfanin barin gidan mijinta.
Gaskiya.
Kin gane?
Sai
Sai ina recalling din wannan maganar take faɗan. Kin gane? Na yi aure, na fara dan man, na fara hankali. Kenan sai na ce kai gwara min gidan miji. Aka zo fa aka tattara ni, shi ma yana happiness.
Yana
Aka dawo sai ki gaya min wace wallahi da baki nan nan baki ji rashin ki da nake ji ba, kaza da kaza da kaza. Na ce ai na yi laifi ne, kai haƙuri. Aka ci gaba da zama.
Aka zo aka sasanta dai.
Aka sasanta, aka koma aka ci gaba da nishaɗi. Ke daga ƙarshe aka tattara ni aka mai da ni garin su again. Ka mai da ni garin su. Shikenan fa ni fa wannan ilimin yana raina. Na fara samun wajen zama, ni fa na samu gida, na fara gogewa, na fara ilimi, na buga in tafi islamiyya. Gashi kuma Ubangiji ya yi mini wani abu. Idan na je in na ce miki ina son wannan abun, idan aka ban aka ba mu hadda, zan zo ne na yi ta yi, na yi ta yi, ni dai kawai in burge in kai wannan haddan. Gane? A wannan lokacin da na yi auren ba ni da ko izu ɗaya. Ke ina ga daga faliki zuwa ban kai ma, ban kai ko sabbi ba ma. A wannan lokacin sai na zo fa malama, kullum makaranta nake zuwa, kullum makaranta, kullum, har ba na so idan ma ranar da ba karatu, ranar da ba ranar weekend kenan, ranar Alhamis da Friday, kin gane, sai in tafi makociyar mu, ita malama ce tana koyarwa, sai in je in ta ɗaukan hadda, in ta ɗaukan karatu, in ta ɗaukan karatu. Shi yasa har yau ba zan manta da Suratul Kafi ba. Ita ta koyar mi, amma har yanzu ina son Kafi fiye da ake tsammani.
Haka.
Ina son wannan suran. Shikenan ina ta fama fa, ina ta gwagwarmayar rayuwa ta an fara tara iyalai. Ya'ya za su tafi makaranta, sai a ba da homework, sai in zauna.
Lokacin 'ya'yan naki nawa kike?
Lokacin 'ya'yana biyu. Kin gane? Kuma makarantar da suke ciki duk family su ba mai wannan makarantar, private ne, kuma makarantar na da tsada. Nan kuma aka sake samu matsala, sabida me zai sa wa'annan 'ya'yana cikin wannan makarantar?
Makaranta.
Kin gane? To akwai wata inyamura kusa da gidanmu, sai in je irin in je ina mata abubuwa, in ce mata ni bani da mama. Ke har ma ƙarya ne nace mahaifiyata ta mutu. Ni ban yi makaranta, ban yi komai ba. Sai ta fara koya min abubuwa agu abubuwa agu. Sai ni ban da girman kai, reni ne bana so, amma ban da girman kai. In dai zan samu abu ko za ka rena ni, kin ga a wannan lokacin in zan samu abun da raina yake so, in gane, zan miki wannan abun.
Amma dai za ka samu
In na je zan yi wannan, in yi mata shara, in yi kaza da kaza, in yi kaza, in ɗauki 'ya'yanta ni dai saboda ta koyar min da 'ya'yana, ta koyar da ni. Haka muka ringa yi, muka ringa yi, aka fara fata da iyalai. Na zo haihuwa na huɗu.
A haka.
A haka Muna ta fama, na fara ɗan ilimi, ke dai gashi nan nima a dole nima yanzu na shigo gari fa. Na fara sanin gashi gashi, da ba abun da na sani. Dinɗi minan dinɗi wa inna hu ɗib ɗib ɗib, ba komai.
Dinɗi minan dinɗi.
Wa inna hu ɗib ɗib. Ba fa komai. Ina nan dai, amma fa akwai biyayya. Akwai biyayya, akwai girki, akwai ɗaukan wanka. A wannan lokacin na fara gogewa, na fara kilin, sai ya zamanto kuma duk familin kowa na tsoro na. Saboda bana son nonsense. Zan baka darajanka, mahaifin ma muna zanne da shi, baya so na ɗin, zan tura a karɓo wa'innan kayan shi. Kin gane, in zauna in wanke, a kai guga.
Ki mai biyayya.
Akwai dala a wannan lokacin. Kin ga na fara gogewa, yawanci idan aka je biki aka kuma na fara sa wannan manyan sutura, sai masu harkoki ma'aikata kawai sai suna ji kawai suna sona. Bare kuma an ce ni yar kaza ce. Kin ga zan ɗauki wanka, ƴaƴana za su ɗauki wanka, idan kaya na fitowa, idan ki gani a jikin wata na ukun za ki gani a jikina. Yana sona. A nan fa again aka ce na kuma mallakan shi, ina na san wani mallaka a wannan lokacin.
Biyayya ki dai kawai da kike.
Biyayya da nake da kuma islamiyan da na shiga wannan karatun.
Ya buɗe.
Yawwa, na sake buɗe, na goge, ina ji Allah ya ce kaza, ya hana kaza, kaza, kaza. Sai fa na sake samu.
Ce mata a shiga
Kin gane? Yawwa, kin gane? Na sake yi, miji fa tarairayin sa nake yi.
Kuma ga can ana ɗan koya miki ɗan boko.
Turanci ba, hajiya, na zama wata fa in gaya miki a area. Kuma albishirinki, a wannan lokacin ba ilimin, ba na barin ƴaƴana su yi makota, kuma ban yadda da ƙawa ba, ban yadda ƴaƴana su yi ƙawance ba. Haka tsari na yake. Ƴaƴana ƴan Abuja ake kiransu. Yara na za su je ziyara ranar Alhamis, wanda inda na san ya cancanta su je ziyara. Kin gane? Zan kai su gidan kitso, tare za mu je. Koman su ba na yadda ba wani yar aiki, ni da kaina da ƴaƴana muke wannan harkokin. Yawwa, ban yadda sirri na idan ɗa ko aikan ɗa zan yi, zan kira shi ɗaki, zan ce kaza da kaza da kaza, idan ka kawo kaza ka sa shi a kaza. Sai ka shigo. Ina son sirri a rayuwata. Haka muka ringa gudana. Family fa ana ta jin haushi na. Ta zo ta mallake shi, sai abin da ta yi da shi. Ƴaƴanta mu makarantar da suke ciki mai tsada, waye waye, ana ta dai gwagwarmaya, ana ta gwagwarmaya. A kwatsam sai aka ce mijina zai yi aure.
To, za a je Ƙaraye ke.
Za a je Ƙaraye. Ban tashi jin maganan ƙarin aure ba.
Kafin a je Doguwa.
Ehe.
Nan na san sai kun biya ta Gwarzo, an Gwarzo.
An gwarzo kan. Gaskiya an gwarzo. Ana nan na fito, Allah sai ni mai son kasuwa ce. Ina son kasuwanci, kulle-kulle, abubuwa ga su nan dai, zan je in ɗan saro kaya irin su hijabai, su flat shoe, su abubuwa su, ina niƙa yaji. Zan niƙa yaji, to na je tattara wannan kuɗin riƙa yaji, ƙarshen wata ya zo. Na fito sai na haɗu da abokin shi, na mai takwara ma. Sai na haɗu da abokin shi, muna haɗuwa. "Ah, mom," na ce masa, "ya aka yi?" "Wallahi daman yanzu zan je gidanki." Na ce, "Me zaka je ga gidana?" "Dad ne ya kira ni. Wallahi ya ce mini gashi gashi, in yi ƙoƙari da Allah in kaza da kaza." Sai ya miƙa min katin auren shi.
Na mai gidan naki?
Ya hayyu ya qayyumu.
Ya zal jalali wal
Gashi ina son mijina. Gashi dai kin ga bani da shekaru, amma ina kishin mijina. Ina son shi kuma yana kula da ni, yana ban kulawa, ina ba shi kulawa. Sai na ji wani abu ya zo ya tare. Na ce, "Garin ya aka yi haka?" Sai ya ce, "A dama ina son zan sanar da ke." Na ce, "Sanar da ni me za ka yi? Ba na buƙata ma ka zo gidan, je ka ci gaba da sabu." Ai sai na fasa haɗa wannan kuɗin. Sai na komo gida, na zo na zauna, sai na kira shi, na ce, "Ranka ya daɗe. Ya gida, ya aiki, ya jama'a?" Sai na ce, "Kai kuma yanzu auren kenan?" "Eh wallahi daman ina son faɗa miki ne, amma kaza da kaza," irin dai ke dai guiltiness ya kama shi, abubuwa dai gashi nan ya faru. Sai na ce, "Yaushe zaka dawo?" Sai ya ce min, "Da Allah ina tunanin ko zan shigo da dare ko kuma zuwa gobe." Na ce, "To Ubangijin Allah ka lafiya." Sai ya ce, "Ke kin san abin da zaki min?" Sai na ce, "Me kake so?" Sai ya ce, "Wannan dai sakwaran da ka saba dafa min da ɗanyen kifi." Na ce, "An gama." Hajiya Asma'u, ina jin miji zai dawo, na fita. Na tafi bakin je kasuwa. Na je na yi sayayya. Ina da doya dama standby a zaune. Na je na yi abubuwan da zan yi, na siyo kifi ɗanya, aka zo aka gyara, aka yi komai. Na zo na zauna na girka. Kin san za ka yi girkin ɗanyen kifi, yana son ka bashi wuta kaɗan. Na zauna na bashi, na gyara miya, na yi sakwara, na gama everything.
Kina jiran sa.
Turaren wuta na tashi, abubuwa na tashi, bai shigo. Wallahi ban yi bacci ba. Wallahi ban ba. Sai kusan ƙarfe 2n dare ya shigo. Yana shigowa, na ji abun nan na motansa, na tashi na je na buɗe gate, na karɓo abubuwan da zan karɓa, aka shigo da mota, aka je aka sassauke kaya. Ya shigo, aka gama duk abin da za a gama. Miji aka karɓe shi, aka gama duk abin da za a gama. Can sai na ce masa, "Wane?" Ya ce min, "Eh." Na ce, "Ka gani, ba ni da mahaifiya, ba ni da wani gata a duniyan nan ban da kai. Allah ne gata na, kai ne gata na. Dan me zaka min kishiya?" Wannan kishiya a lokacin da ba ilimin. Kin ga na fara ilimi, amma ban san yaya kishiyar nan, ni a tunanina idan aka min kishiya za ta fidda ni a gidan nan, za ta kora ni da ni da 'ya'yana, tunda ina jin sharrin su.
Kaidin su ga sunan wasu dai daga ciki, ba za a ce jam'i ga baki ɗaya ba.
Za ka ɗan ji labarai.
Eh, za ka ji labarai. Sai na zo na ce mishi, me na maka wanda za ka min kishiya? Ban yi kaza ba ne, ban yi abu kaza ba ne, ban ma kaza ba ne, ban yi kaza ba ne. Sai ya ce min ba haka ba ne. Da Allah ke da ke haƙuri kawai in miki kishiyan, everything, duk abin da muka yi, duk abin da yake so zan miki. Na ce to ni ka san yanzu abin da nake gudu, kar a zo a min kishiyan ta zo ta kore ni kan yana. Sai cewa insha Allah ba za a yi hakan ba. Yana sai na ce to shikenan, ba matsala. Yana muka zo muka zauna. Aka zo an sa biki, ni ban taba jin ana biki ran Talata ba, saboda rashin gaskiya sai aka sa biki ranar Talata. Ke ba sai na haɗa biki ba, na haɗa taro.
Naki.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kyatta da bismillah, gaba ɗaya gida ya cika. DJ ma masu ɗauko min DJ mutane uku mata. Kowa za ta zo ta yi fakin da motanta, masu mota an sha bidiri, kowa za ta zo ta yi fakin da mota, mai mota ta zo, mai kafafuwa su zo. Kaya fa aka yi abubuwan da za a yi. Kin san inda aka samu matsala? Domin da shi zai saya min katifan kwanciyar yara, sai ba sai wannan katifan ba. Kin kiran ana tsaka da biki, an tara biki, sai aka ce an zo an daga biki.
Bayan wannan abubuwan da kuka yi?
Eh, an daga biki, ga abinci, an gama komai, an yi su soɓo, su jinja, su komai, taro fa yayi taro. Aka ce an daga biki. Na koma na ce to kowa bai ci abinci, a yi dina.
Idan an samu An samu duniya.
An samu duniya. Eh, an daga biki.
To wani bikin za ku yi ko da ku da
A'a, mu dai muka yi da kawaye. Aka gama birin da zamu gama mu da kawaye. Kowa ya watse, aka ce ko ma yaushe ne za sake wannan wanda ya fi wannan. Kawaye suka faɗa. Kawayen akwai nagari, akwai na Eh, sai a hankali.
Sai a hankali.
Kin fahimce ni? Suna nan, wasu su ce ki kwantar da hankalinki, wasu su ce kayya, in ma ya sake ki kaza da kaza da yake da kyan nayi, zaki je ki samu wanda ya fi shi. Mijin gashi nan baki kirin da shi, amma akwai bajinta. Ba abin da ya dame da bakin bajinta.
To mutum da dai abin haka yake, ita soyayya ba ruwanta da kyau, ba ruwanta da muni. Eh, Allah ya bar masu. Amma sauraro, ga lokaci ya kutso mana, haka za mu tattare, sai dai mu haɗa shiri da gaba.